Shekara da shekaru ƙasashenmu na yankin Sahel suke ta ihun cewa ƙasar Faransa na da hannu dumu-dumu a cikin tashe-tashen hankulan da ke wakana a yankin Sahel, amma duniya ga baki ɗaya suka yi biris suka ƙi sauraron mu. Ƙasar Mali a wani lokaci har a dandalin Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo da hujjoji cikakku, amma aka ƙi bata damar ta gabatar da su domin tabbatar da cewa ƙasar Faransa ita ce 'yar ta'adda da ke kashe-kashen al'umma a yankin Sahel. To yau sai gashi da ƙarshen alewa ya zo ga ƙasar Faransa. A cikin gidanta a ƙasar ta Faransa, sai gashi a cikin gidan rediyo da talabijin na ƙasar mai suna RTL, 'yan jarida sun zo sun yi wani shiri inda aka yi wani tonon silili, suka bayyana irin manaƙisar da ƙasar Faransa ta shirya domin wargaza ƙasashen AES na yankin Sahel. A cikin bayanansu, harin nan na kwanan baya-bayan nan da aka kai a ranar Asabar 25 ga watan Afrilun da ya shuɗe, sun bayyana cewa ƙasar Faransa ita ce ta shirya shi, ita ce uwarsa, ita ce ubansa, kuma ta haɗa kai ne da ƙasar Ukraine, inda aka kwaso waɗansu 'yan fashi da makami, aka zo aka zuba su a cikin yankin na ƙasar ta Mali tare da 'yan ta'adda, suka ba su horo, suka ba su makamai, suka koya musu fasahohi na yaƙi da azabtar da al'umma. Da wannan suka kai wannan hari na kwanakin baya. Wannan kaɗai yau ya isa ƙwaƙƙwarar hujja ga duk mai saurare mai hankali a duniya ya tabbata cewa ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta ta'addanci a duniya. Wannan ɗin kuwa, idan kuna tuni, shugaban ƙasar mu Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya gaye shi a lokacin zagayen da ya gudanar a duk faɗin ƙasar nan a yankin Agadez, ya bayyana cewa akwai wani babban makirci da ƙasar Faransa kenan tana shirya ma ƙasashenmu na Sahel, musamman ma na AES, da take ƙoƙarin ta wargaza saboda mun hana ta ta zo ta wawashe arzikinmu. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce tsarin zai soma ne da ƙasar Mali, inda za a kai mata wani mummunan hari domin a wargaza ta, a kashe shugabannin, saboda a samu a tarwatsa wannan tsari na haɗin gwiwa na ƙasashen AES kakab gabaki ɗaya. Faransa ta samu ta dawo ta mallake yankin Sahel, ta danne mu, ta yi abin da ta ga dama, ta yi wadaƙa da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana. A lokacin da shugaba Tchiani ya faɗi waɗannan maganganu, karnukan Faransa da sauran masu gurɓatattun hankali daga cikin mutanenmu suka yi biris da waɗannan maganganu, suka nuna kawai shirme ne shugaban ƙasa yake yi. Alhali yau sai gashi gaskiya ta yi halinta. 'Yan jarida na ƙasar Faransa, ƙwararru da suka san aikin jarida na ƙoƙarin sanar da al'umma gaskiyar al'amari, su ne suka fito a wani dandali nasu suna bayani da hujjoji cewa da an kwaso 'yan fashi da makami na ƙasar Ukraine tare da ƙungiyoyi daban-daban na 'yan fashi da makami na JNIM da na Alƙa'ida, waɗanda Turawan mulkin mallaka na suka ƙirƙiro su domin su tarwatsa ƙasashenmu, suka zubo su a cikin wannan yanki na Sahel. Aka haɗa gwiwa da su aka kai ma Mali wannan mummunan hari na kwanakin baya. To jama'a, wannan ga duk mai hankali ya kamata ya san cewa su waɗannan ƙasashen Turawa, ƙasar Faransa a sahun gaba da sauran waɗanda ke mara mata baya, ba wai zaman lafiyar yankin Sahel ne a zuciyarsu ba, ba shi ba ne gabansu. Abin da kawai suka sa gaba shine wace hanya za su bi su zo su ƙwace arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma waɗannan ƙasashe na Sahel. Ba su damu da adadin mutanen da za su rasa rayukansu ba ko za a kacancana su a hallaka su ba. Ba su damu da cewa za a kashe sojoji, za a kashe 'yan horar hula, za a kashe yara, a kashe mata, wannan duk bai dame su ba. Kowa za a kashe a kashe, amma su dai arzikin kawai suke buƙata. Kuma yau an yi walƙiya, gaskiya ta bayyana. Yau kowa ya san irin mummunan abin da suka ƙudurta a zuciyoyinsu, kuma yau suke nan suna aiwatar da shi. Wannan misali na mummunan hari da aka kai a ƙasar Mali, ya kamata a ce mu al'ummar Afirka baƙaƙen hwata kakab baki ɗaya ya sa mu shiga taitayin mu. Ya kamata a ce yau mun yi hankali, mun gane cewa waɗannan ƙasashen na Turawan mulkin mallaka da wasu ƙasashe na Larabawa da wasu ƙasashe na yamma, wallahi maƙiyanmu ne. Babu wata soyayya tsakaninsu da mu, kawai dariya haƙori suke mana, abin da suke so arzikinmu, banda shi ba ruwansu da mu. Kenan tunda mun gano haka, to wajibi ne gare mu, ya ku al'ummar Afirka gabaki ɗaya, ya ku al'ummar yankin Sahel.
Ya ku al'ummar Nijar, wajibi ne gare mu, yau dole ne gare mu, tilas ne mu tashi tsaye, mu kama juna, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu tunkari waɗannan manya-manyan maƙiya, ɓarayi, 'yan fashi da makami, mu yi ƙoƙari mu yaƙe su, mu fatattake su, mu hana su shigowa yankunanmu ta hanyar ba da gudunmuwa ta musamman ga magabatanmu, ga jami'an tsaronmu. Idan Allah ya so, in mun yi haka, to za mu yi nasara. Saboda Allah ya bayyana cewa yana tare da masu gaskiya, kuma duk al'ummar da ta haɗa kai, ta tashi ta yi tsaitsayin daka, ta ce za ta kare kanta, ta kare dukiyarta, to tabbas Allah zai bata nasara. Muna fatan in kunni ya ji, jiki ya tsira, za mu tashi mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu yaƙi waɗannan miyagun ɗiya saboda mu ceci ƙasashenmu, mu ceci kanmu da kanmu, domin gobe mu ta yi kyau.
Dangance da wannan hari da aka kai a ƙasar Mali a kwanakin baya, babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garanti, ya yi kira ga al'ummar Yamai da su fito da fifi ga gagarumin jerin gwano da taron gangami da aka yi a yau ɗin nan Asabar domin nuna goyon baya ga ƙasar Mali da kuma shugabannin ƙasashen.